Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 2 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, har yanzu dai malam yana yi mana magana akan abin da ya shafi makanatu sunna, sunna kasancewarta ya halatta ko ta za ta iya cin gashin kanta a wajen kasancewarta hujja da kuma abin da za a iya kafa hujja da ita a addini da ita. A yau maganar da malam zai tashi shine qala al-imam Shafi'i fi hadhihi al-aya, ayar da muka karanta wancan satin da Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To qala Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗa akan ita wannan aya yace sami'tu min ardi ko sami'tu man arda min ahli al-ilmi bil Qur'an yaqulu al-hikmatu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, falam yajiz an yuqala al-hikmata huna illa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa zalika annaha maqruna ma'al kitab wa anna Allah iftarada da'ata rasulihi wa hatama 'ala an-nasi ittiba'a amrihi, kamar yadda yazo a cikin Ar-Risala shafi na 78. Imamu Shafi'i yake cewa naji daga wajen man arda min ahlil ilmi, wanda na yadda da shi daga cikin ma'abota ilimi, cewa shine man arda min ahlil ilmi bil Qur'an yaqulu, yana cewa alhikmatu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mafi yarda, wanda aka yarda da shi daga cikin ma'abota ilimi da alqur'ani, yana cewa ai hikima ita ce sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yajiz an yuqala alhikma huna illa sunnatu rasulillah, yace ba abin da ya halatta a faɗa a nan game da ita hikima da aka faɗa a cikin alqur'ani wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma a ayar, sai yace sai dai a ce sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce hikima. Wa zalika annahum makaruna ma alkitab, Saboda hakan ya kasance an haɗa ta da littafi na Allah, Alƙur'ani kenan. Tare take da littafin Allah Alƙur'ani, ba a raba su ita wannan sunna ɗin. Wa anna Allah tarada da'ata rasulihi, ya ce kuma hakika Allah maɗaukin sarki ya wajabta biyayya ga manzansa. Wa hatama ala nasi ittiba'a amrihi, sannan ya wajabta mutane wajibi ne hataman ne da su bi shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a cikin wannan bayani na Imamu Shafi'i, abin da yake so ya tabbatar maka da shi shine cewa ita sunna ita ce a wannan kai alhikima ita ce sunna a cikin Alƙur'ani. Duk inda zaka ga an ce alhikima, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, zai sanar da su Qur'ani da kuma hikima. To alhikmatu shine sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana tabbatar da cewa shi Alƙur'ani dole sai an haɗa shi da wannan sunna ɗin zai kasance za a iya fahimtar sa yanda ya kamata. Wa qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa wallahu subhanahu ba'asa Muhammadan bil kitabi was sunna wa bihima atamma Allahu ala ummatihi alminna. Ibn Taymiyya Allah ya masa rahama yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani da sunna, shine Qur'ani da hadisi. Da waɗannan abubuwa guda biyu Allah maɗaukin sarki ya cika wa al'ummarsa, ko kuma ya cika wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alminna, shine baiwa da Allah maɗaukin sarki ya yi musu. Dalilin Alƙur'ani da sunna da waɗannan abubuwa guda biyu, inji Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa Allah maɗaukin sarki ya cika wa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baiwa. Domin Allah ya ce wali utimma ni'imati alaikum wa la'allakum tahtadun kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah ya ce domin na cika ni'imata a gare ku ko kwa samu shiriya, kamar yadda na aika a cikin ku wani manzo wanda yake daga cikin ku yana karanta muku ayoyinmu, yana tsarkake ku daga ɗabi'u marasa kyau, sannan yana sanar da ku alkitabu shine Alƙur'ani da kuma hikima sunna, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan kuma yana sanar da ku abin da kuka kasance ba ku san shi ba. To a cikin wannan aya cika ni'imar Allah da yi ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ta hanyar turo musu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah Qur'ani da kuma sunna. Wannan shine cikar ni'ima, cika ni'imar da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka raba ɗaya daga cikin su to lallai za a samu gibi babba. To shi yasa ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koya musu alkitaba Qur'ani kenan, wal hikmata da kuma hikima shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi hadisai kenan. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan kuma yana sanar da ku abu na kasance wanda ba ku san shi ba a da, dalilin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ku. Wa qala ta'ala wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allah yake cewa ku tuna ya ku matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na daga ayoyin Alqur'ani wal hikima da kuma hikima ita ce sunna wacce za ta yi bayanin wannan ayoyin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Wa qad qala ghairu wahidin min al ulama, mala yake cewa ɗaya daga cikin ma'ana ɗaya daga cikin malamai ya faɗa wanda ba malami ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ba biyu ba daga cikin malamai ya faɗa. Minhum Yahya bin Abi Kathir, daga cikinsu akwai Yahya bin Abi Kathir wa Qatada wa Shafi'i, da Imamu Qatada da Imamu Shafi'i wa gairuhum da wasunsu dai suka ce alhikmatu hiya sunna, hikima da zaka ji an faɗa a cikin Alƙur'ani ita ce sunna. Malamai daga cikin wanda suke masana wanda an yarda da su duniya ilimi ta yarda da su malamai ne, abin da suka ce kenan ba ɗaya ba ba biyu ba. Daga ciki akwai Yahya bin Abi Kasir da kuma shi Imamu Qatada kuma Imamu Shafi'i da wasunsu ma Suka ce hikima hiya sunna, hikima ita ce sunna. Li'anna Allah amara azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam an yazkurna ma yutla fi buyutihinna min alkitabi wal hikma. Domin Allah madaukin sarki ya umarci matan annabi sallallahu alaihi wasallam da su tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunansu na daga littafi alqur'ani da kuma hikima shine sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai kenan. Wal kitabu alqur'an wa ma siwa zalika mimma kana ar-rasul yatluhu was sunna. Yace alkitabu dai shine alqur'ani, abin da yake sabanin sa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa shine sunna, kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa. Wannan magana kenan ta Ibn Taymiyyah gaba ɗaya da ya koro ta. Wa huna nususun qur'aniyatun ukra adidatun talzamu ko talzamul muslima bid'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, talzimul muslima bid'ati rasulillahi wa imtisali amrihi, wa min zalika qawli ta'ala. Malai yake cewa to a daidai nan abin da ya kamata mutane su gane shine akwai nasoshi na alqur'ani wanda suke ba wannan ba ma, wanda suke masu adadi da yawa da suke wajabta wa musulmi da ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya da kuma kwatanta umarninsa. Daga ciki akwai faɗin Allah da yake cewa qul adi'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ka ce ya ma'aikin Allah, ku yi wa Allah biyayya da manzo, idan kuka juya da baya to Allah baya son mutanen da suke kafirai. To a cikin wannan aya kaga an tabbatar da cewa qul adi'ullaha war rasul, ku yi wa Allah biyayya game da duk abin da Allah ya faɗa, ayoyin alqur'ani da duk abin da aka karanta na alqur'ani ku biyayya. Sai aka ce war rasul, da manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da zai faɗa shine zantuttukansa, aqwal wal af'al wat taqrir. Abin da manzo Allah zai faɗa a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ko annabi ya aikata ko annabi ya ga kaza a gabansa an yi bai ce komai ba, ko ya tabbatar da abin ko ya yabi abin, to wannan ya zama addini. To shi yasa a nan aya take cewa ku yi wa Allah biyayya da manzo, idan kuka juya da baya fa inna Allah la yuhibbul kafiri, to haƙiƙa Allah maɗaukin sarki baya son mutanen da suke kafirai. Wannan aya ta tabbatar da wanda yake kore hadisai da kuma suka su da ƙaryata su, wannan kafiri ne. Domin Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafiri, domin Allah baya son kafirai, su ne wanda suke kore ayoyin Allah ko kuma suke kore hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaysa da'atuhu ila tanfizu awamirihi, ya ce ba biyayya manzon Allah bace face a zartar da umarninsa, abin da manzon Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, to a zartar da wannan, a aiki da wannan, to wannan shine fa biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu Allah ta'ala fi sana'i 'ala almu'minina allazina yudi'una Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin yabo da yi ga muminai waɗanda suke yi wa manzon Allah biyayya. Allah yake cewa a cikin suratul Nur, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce kadai zancen muminai abin da suke faɗa shine idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, shine ku taho ga ayar Qur'ani ila Allah wa ila Rasul, ku taho ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, da su yi musu hukunci a tsakaninsu, a ce wata rigima ake ko wata kusuma ake, to ayar Qur'ani sai ta raba gaddama, ko kuma a'a babu a Qur'ani to ga hadisin manzan Allah, ku to ku karɓa. Idan aka gaya musu su mumine kaɗai zancen su mumine na ƙwarai, idan aka ce ga aya ga hadisi domin su yi muku hukunci a tsakaninku, an ya ƙulu samina wa bana, sai ka ji suna cewa mun ji mun yi biyayya, mun ji mun yi biyayya game da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya faɗa. Wa ula'ika humul muflihun, Allah ya ce waɗannan su ne masu samun rabauta, domin su ne akan daidai za su samu rabauta. Wa min zalika qawlihi, daga cikin haka akwai faɗin sa madaukin sarki da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Abinda manzo Allah ya zo muku da shi sallallahu alaihi wasallam ku riƙe shi. Duk abinda manzo Allah ya zo muku, ma atakum rasul wa kullu ma atakum rasul ake nufi, duk abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku yi riko da shi domin shiriya ne, tsira ne. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya yi muku hani a kansa ku hannu, ku daina, kada ku aikata. Wa min zalika qawlihi ta'ala, daga cikin haka akwai faɗin sa madaukin sarki da ya ce ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo biyayya, da majibintan al'amari daga cikin ku su ne shugabanni, ku yi musu biyayya matuƙar suna kan doron musulunci, ba su saba wa Allah da annabi ba. To sai Allah ya ce idan kuka yi jayayya a cikin wani abu to ku mai da shi zuwa ga Allah, ilallahi alqur'ani kenan, ayoyin qur'ani sai su raba muku gardama, wa ilar rasul da kuma zuwa manzo, shine maganganun manzo Allah, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai. Idan babu a cikin alqur'ani to a koma a gangara zuwa ga sunna za a samu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, amma idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa haka za nara hazihi al-ayat wa ghayriha tadullu ala anna sunnata fi rutubatin shar'iyya mulazzama. Yace to kamar haka muke ganin irin waɗannan ayoyi da wasunsu ma wanda suke nuni akan ita sunna tana matakin iya shar'anta abu a musulunci, kuma ya lazimta ya zama wajibi mulzama. Sunna tana da matsayi, sunna tana da dama da za ta shar'anta wani abu a cikin addinin musulunci kuma ya zama addini, ya zama wajibi a aiki da shi, kamar yadda alƙur'ani yake haka, kamar yadda alƙur'ani yake tabbatar da hakan, to ita sunna ita ma tana da damar yin haka. Wa iza ma raja'na ila al-ahadith sabita wajadna ta'ifatan dakhmatan tasrahu bi makanati sunna fi shari'a. Yace idan muka koma zuwa ga hadisai wanda suka tabbata a cikin sunna, za mu samu wani ɓangarori na abubuwa wanda suke masu girma, wanda suka zo a fili da suke nuna matsayin sunna akan za ta iya shar'anta abu. Zai baka misalai da suke nuna ita sunna tana da makana, tana da matsayi, matsayin da za ta iya shar'anta abu. Akwai wajajen da ma suka zo wanda ƙur'ani kwata-kwata bai magana a kansu ba, to amma sunna sai ta zo ta yi bayani kaza da kaza da kaza filla-filla, kuma abubuwa ne masu girma. Kuma wannan yake nuna matsayin sunna ɗin tana da matsayin shar'anta abu, tana da matsayin tashri'i. A ce sunna ta shar'anta wani abu wanda ya zama addini kuma ana aiki da shi har tashi alƙiyama. Wa min zalika ma rawahu al-Bukhari an Abi Huraira radiyallahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin haka akwai abinda Imam Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, manzo Allah ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji wannan magana. Kala ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Hadisi ne sahihi, sai Bukhari mai namba ta 7280. Haka ya zo a cikin Riyadus Salihin ma, babu al'amr bil muhafazati ala sunna wa adabiha. To wannan hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Aka ce ya ma'aikin Allah, wa zai ki? Kala sai ya ce wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to shine ya ki. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta kai ka zuwa ga aljanna. Bijirewa maganar manzon Allah ko hadisan manzon Allah wannan hanya ce ta bata, sai dai ta kai ka zuwa wuta. Wal iyaz billah, Allah ka tsare mu. Duk wanda yake son shiriya da tsira da kuma haɗuwa da Allah lafiya salin alin, kuma hanyar da za ta kai shi zuwa ga aljanna ba kokwanto insha Allah in dai yayi biyayya ga Allah madaukakin sarki, shine bin hadisan manzo Allah da kuma maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan shiriya take, anan tsira yake. To shi yasa anan manzo Allah yake cewa duk al'umma ta za su shiga aljanna gaba ɗayan su sai dai wanda ya ki.
Aka ce to waye zai ki ya ma'aikin Allah, kowa yana so ya shiga aljanna. Sai ya ce ai wanda ya yi mun biyayya shine zai shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma to shine ya ki, ya wata hanyar da za ta kautar da shi daga hanyar da zai shiga aljanna. Wa min zalika ma rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi anil Irbad bin Sariya. Daga cikin haka akwai abin da Imam Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi suka rawaito daga hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu ta'ala an kale ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligatan. Irbad bin Sariya sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa wajen wa'azi. Yace wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun, wanda zukata sun girgiza sannan idanuwa sun kwararar da hawaye a cikin wa'azin da manzo Allah ya mana. Wa'azi ne wanda ya kai matuƙa, ya taɓa sahabbai, ya girgiza su, ya dawo da hankalinsu hayyacinsu, wanda dama haka abin yake. Wata ran za a yi wa'azin da zai taɓa al'umma sannan ya abin da ɗinsu ya girgiza su. To sahabbai a daidai wannan lokaci suka ce wa'azin ya taɓa mu ƙwarai da gaske, wanda sai da zukatanmu suka yi rauni, suka girgiza, zuka wannan idanuwanmu suka kwararar da hawaye. Fa qulna ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka annaha mau'izatu muwadda'in fa ausina. Sai suka ce to ya muka ce ya ma'aikin Allah, kai ma'ana wannan wa'azi kai ka ce wa'azi ne na mai ban kwana, to kai mana wasiya mana, muna tunanin wannan wa'azi yanda ya kai matuƙa kaman ban kwana kake mana da duniya. Kala sai ce usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a. Manzo Allah ya ce ina muku wasiya da tsoron Allah, shine abu na farko da nake muku wasiya da shi, da kuma ji da biyayya ga shugabanni. Duk wani shugaba da za a ce wannan shugaba ne al'umma ta yadda da shi, aka yi mubaya'a, aka zaɓe shi a matsayin shugaba, to ku yi masa biyayya, ku ji ku ma'ana ku ji ku bi duk abin da zai baku na umarni da abin da zai hana ku, ku yi masa biyayya, matuƙar dai yana doron musulunci. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ya ce ko da kuwa za a jagorantar da bawa ba habashi a gare ku a matsayin shugaban ku. Kasan su Laraba suna da abin nan a lokacin jahiliya, lokacin da suna da kyamar baki, har kusan yanzu suna da wannan al'ada, in baki ne ba sa son shi. To wannan asali ne ya ɗauko tun daga lokacin manzo Allah, shi yasa manzo Allah ya ba su misali ya ce ko da bawa ne baki ɗan Habasha, Ethiopia kenan, wanda yake gashi baki ko kuma farare ne, a ce shine shugaban ku, to kuma sa biyayya, kar ku saba masa, duk da ba jinsin ku ba ne, duk da kuna kyamar wannan kabila ko kuna kyamar wannan wanda suke baƙaƙen, ko da shi za a ɗauko a ce shine shugaban ku, to wajibi ne fa ku bi shi, ku yi masa biyayya. Manzo Allah yake cewa wa in ma'ana wa inna man ya'ish minkum fa sayakhtilafan kathira. Manzo Allah yake cewa domin duk wanda zai rayu daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya riƙe kungiyarsa, wannan ya ce hanyarsa shine kaza, wannan ya ce shine daidai, wannan ya ce kaza, wani ma Qur'anin ma zai Qur'ani zai ce zalla. Duk manzo Allah ya shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Wani Qur'ani zai ce zalla zai bi, hadisan ma rushe su zai, hadisan ma ƙaryata su zai, hadisan ma cewa zai ba daidai ba ne, ƙarya ne. To manzo Allah ya ce dama da sannu za ku ga saɓani mai yawa daga cikin mutane. To a daidai wannan lokaci sai ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Manzo Allah ya ce ina umarta ku da sunnata da sunnar kalifofi na shiryayyu masu shiryawa, su ne khulafa'ur rashidin wannan guda hudun, kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. To da sunnata da sunna su ku riko da ita. Sai ce abdu alaiha bin nawajizi, ku riko da ita da fiƙoƙin ku, ma'ana ku riƙe ta gamgam da ƙarfi. Wa iyyakum wa muhdasatil umuri. Mazala ce na hane ku da fararrun al'amura, bid'o'i kenan da za a kirkiro, a ce kaza, a ce kaza a cikin addini wanda babu shi a zamani na, wanda ban karanta muku ba. Fa inna kulla bid'atin dalala. Manzala ce domin haƙiƙa dukkanin bid'a bata ce. Wa qala Tirmizi fihi hadisun hasanun sahih. Tirmizi ya faɗa game da wannan hadisin ya ce hadisi ne hasani kuma ingantacce, mai kyau kuma ingantacce.
A cikin wannan hadisi yake tabbatar maka da cewa manzo Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam wasiyar da yawa sahabbansa da suke raye a zamaninsa shine tsoron Allah da kuma ji da biyayya ga shugabanni. Sannan ya ce idan aka wakilta musu ko kuma aka shugabantar musu da bawa wanda ba a cikinsu yake ba, wajibi ne su yi masa biyayya a matsayin shugaba ko suna so ko ba sa so. Da ƙarshe sai ba su wasiyar su riko da sunnarsa, shine hadisai, sunnan manzo Allah kenan. Sunnar manzo Allah shine hadisan da manzo Allah ya faɗa, da abubuwan da manzo Allah ya aikata, da abubuwan da suka tabbata manzo Allah ya gani kuma ya tabbatar da su, ya yabi abun ko kuma bai ce komai ba. Wannan ya zama addini. Manzo Allah ya gargaɗi ya ce ku riƙe wannan, addu alaiha bin nawajizi, ku riko da wannan sunna ɗin da fiƙoƙinku, ku riƙe su gam gam tsawon rayuwarku, ko da za a kawo wani abu, ko da za ku rasa rayukan, in dai akan sunna ne ake nufi, to ku riƙe ta, kada ku sake ta, kada ku bijire mata, kada ku kafirce mata, kada ku ƙaryata ta. Domin a wannan lokacin maza Allah ya ce za a samu saɓani mai yawa, kowa zai zo da ra'ayinsa, kowa zai zo da fahimtarsa, kowa zai zo da abin da yake ganin shine daidai. To sunna ta ita ce raba gaddama a wannan lokaci, ku riƙe ta ƙamƙam. Sannan manzo Allah ya yi gargaɗi akan fararrun al'amura, abubuwan da za a ƙirƙira wanda babu su a cikin Alƙur'ani, sannan kuma manzo Allah bai faɗa ba kuma bai karanta ba, wannan ɓata ne. Duk abin da za a kawo shi wanda manzo Allah bai karanta da shi ba, duk kyawun abin, ko da an yi abin dan Allah, to wannan abin mardudin karɓaɓɓe, ma'ana an mai da shi ba za a karɓe shi ba. Dole sai ya zamto ya dace da sunnan manzo Allah, karanta wa manzo Allah, sannan kuma ka yi shi saboda Allah, to sai a karɓa. Wannan shine sharaɗin karɓar aiki. Ko da abin a cikin addini yake, to amma ya saba wa sunna, hanyar da sunna ta karantar, ko kuma a'a ya saba tsarin da musulunci ya zo da shi, wannan abin ba za a karɓe shi ba ko da a cikin addini yake, saboda saba ka'idar da musulunci ya zo da shi. Wa min zalika ma akhraja Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tirmidhi wal Hakim wa Ibn Hibban fi sahihihi. Yace daga cikin haka akwai abin da Imam Ahmad ya fitar da shi da Abu Dawud da Ibn Majah da Tirmidhi da Hakim da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, an Abi Rafi', daga Abi Rafi' kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la a'rafanna ar-rajul, ko kuma la a'rafanna ar-rajula ya'ti al-amru min amri, imma umirtu bihi aw nuhitu anhu, fa yaqulu la nadri ma haza, indana kitabullah laysa haza fihi. Manzo Allah ya riga ya faɗa a cikin wannan hadisi yake cewa la'arafanna ar-rajula ya'tihi al-amru min amri. Manzo Allah ya ce na san wani mutum wanda zai zo a nan gaba, al'amari na daga cikin al'amari na zai zo masa, in ma amartu bihi aw nahaitu anhu, ko dai ina umartarsa kayi kaza kayi kaza kayi kaza, ko kuma ina masa hani akan kaza, kada ka aikata kaza, kada ka aikata kaza. To wannan mutum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu, sai ya ce ma nadri ma haza, mu ba mu san menene wannan ba, sunnan nan da ake magana, hadisan nan mu ba mu san mecece ita. Inda na kitabullah, a wajen mu akwai littafin Allah kaɗai ya ishe mu, laisa haza fi, wannan baya cikin sa, wannan suna da aka mana na hadisai, dan haka ba za mu karɓi su ba. To manzo Allah ya riga ya faɗa cewa za a samu wannan, kamar yadda ya zo a cikin Mawarid a Zam'an ila Zawa'id ibn Hibban, cewa dama ƙarshen duniya manzo Allah ya riga ya faɗa daga cikin mu'jizarsa ya ba da labari za a samu lokacin da wani daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake kikirarin kuma wai shi al'umma yana cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake zai yi kirarin cewa yana cikin mabiyan Annabi da kuma al'umma Annabi Muhammadu, bai kamata ya rushe hadisi ba. Domin ya ce za a samu mutum ɗaya daga cikin al'amari na zai zo masa, ko kuma wani daga cikin al'amari na zai zo masa, na ce ka yi kaza ko ka ba kaza a cikin hadisai, sai ya ce ai mu ba mu san wannan ba, babu wannan maganar, mu dai muna da littafin Allah Alƙur'ani, shi kaɗai ya ishe mu, wannan kuma abin da aka kawo na hadisai baya cikinsa, don haka ba za mu yi aiki da su ba.
To kaga manzo Allah ya ba da labari, kuma wannan hanya ce ta bata, ba hanya ce mai bullewa ba. Wa akhraja Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi wa Ibn Hibban aidan. Yake cewa Imam Ahmad ya fitar da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi da Ibn Hibban, kuma dai sun sake fitar da hadisi daga Anil Miqdad bin Ma'adi Karib, daga Miqdad bin Ma'adi Karib an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce inni utitul kitaba wa ma ya'diluhu. Mazala ya ce haƙiƙa ni an bani littafi alqur'ani da abin da yake daidai da shi, ita ce sunna. Ka gani, wa ma ya'diluhu, da abin da ya daidai da qur'ani din, duk matsayinsu ɗaya a wajen shar'antawa. Qur'ani zai iya cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kuma ya zauna. Sunna ma ta ce ku yi kaza, ku yi kaza, kuma ya zauna. To shine manzo Allah ya tabbatar da cewa an ba shi Qur'ani da abin da yake daidai da shi, su ne hadisai. Yushiku shab'anu ala arikatihi an yaqula baini wa bainakum hazal kitab. Manzo Allah ya ce ya kusa da lokacin da za a samu wani mutum wanda ya ci ya ƙoshi, ya zauna akan karagarsa, akan kujerarsa, yana cewa baini wa bainakum hazal kitab, tsakanina da tsakaninku akwai wannan littafi, shine abin da za mu yi mu'amala da shi, ni da ku kawai alqur'ani shine. Fama kana fihi min halalin ahalalnahu, abin da ya kasance a cikin sa na halal shi alqur'ani za mu halatta shi. Wa ma kana fihi min haramin haramnahu, abin da ya kasance a cikin sa na haram za mu haramta shi. Sai ya ce ala wa innahu laysa kazalika, ku saurara, sai ya ce bai kasance kamar haka ba. To wannan sai yake tabbatar da cewa manzo Allah ya tabbatar da cewa za a samu cewa a ƙarshen zamani bayan shuɗewar qurunul mufaddala da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, mafi alkhairin zamani ko ƙarni shine zamanin da manzo Allah yake ciki, sannan wanda ya biyo masa, sannan wanda ya biyo masa. To bayan duk wannan qurunul mufaddala sun wuce, ƙarninnuka masu falala sun wuce, za a samu wanda zai zo ya zauna akan kujera ya ci ya ƙoshi, ya dinga kora hadisai yana cewa tsakanina da tsakaninku abin da za mu yi aiki da shi kawai shi ne Ƙur'ani, saɓaninsa ba za mu yi aiki da komai ba, domin ba mu san wannan ba, babu a cikin Alƙur'ani. Don haka babu a cikin Alƙur'ani duk ƙarya ne, wal iyaz billah, duk ba daidai ba ne, duk wannan za mu rushe su, ko ɗaya ba za mu karɓe su. Zala ce za a samu wannan, kuma wannan hanya ce ta halaka, hanya ce wacce mutum za ta kai shi zuwa ga halaka, zuwa wuta kenan. Wa min zalika ma rawa Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Daga cikin haka akwai abin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda ma arsala Mu'aza ibn Jabal ila al-Yaman, lokacin da manzo Allah ya tura Mu'azu dan Jabal sahabinsa radiyallahu ta'ala anhu, ya tura shi zuwa Yaman domin ya kirawo su zuwa ga addinin musulunci. To aka tura shi, sa'alahu, sai manzo Allah ya tambaye shi, kaifa taqdi idza arada laka qada'un. To sai manzo Allah ya gwada ima wannan shi Mu'azu dan Jabal, ya ce to yanzu zan tura ka zuwa garin Yaman, domin ka kirawo su zuwa ga addinin musulunci. To idan wani abu ya bujuro maka na yin hukunci, da me za ka yi hukunci a wannan tafiya taka? Haka manzo Allah ya tambayi Mu'azu dan Jabal. Kala sai ya ce aqdi bi kitabillah, ya ce zan yi hukunci da littafin Allah. Idan wani abu ya bujuro zan yi hukunci da littafin Allah zan yi. Kala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce fa in lam yakun fi kitabillahi, to idan ya kasance a cikin littafin Allah babu abin da zaka yi hukunci da shi din fa. Kala sai ya ce fa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to zan yi da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce fa in lam yakun fi sunnati rasulillahi, idan kuma babu a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun da nake so zan yi hukunci da shi, ajtahidu ra'ayi wala alu, Ya ce to a lokacin zan yi ijtihadi da ra'ayina. Saboda haka sai fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi sadrihi, sai manzo Allah ya bugi ƙirjinsa. Kala sai ya ce alhamdulillahi allazi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yurji rasulullahi. Yace dukkanin godiya ta tabbata ga Allah wanda ya wadatar da ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abin da manzon Allah ya yarda da shi. To kaga a cikin wannan hadisi na Mu'az dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya tura shi ya ce masa kaifa taqdi idza arada laka qada'un, yaya za ka yi hukunci idan wani abu wani hukunci ya taso maka lokacin da na tura ka? Kala sai ce aqdi bi kitabillah, zan yi hukunci da littafin Allah idan wani abu ya bujiro a wannan tafiya ta. Kala sallallahu alaihi wasallam fa illam yakun fi kitabillah, idan ya kasance babu a cikin littafin Allah. Kala sai ya ce fa bi sunnati rasulillahi sallallahu, to zan yi hukunci da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce kala sallallahu alaihi wasallam fa illam yakun fi sunnati rasulillahi, to in ya kasance babu a cikin sunnan manzon Allah fa da me za ka yi hukunci ya kai Mu'azu dan Jabal? Kala sai ya ce ajtahidu ra'ayi wala alu, to sai ya ce a lokacin zan yi ijtihadi da ra'ayina tunda babu a Qur'ani babu a sunna. Fada raba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sadri, saboda haka sai manzo Allah ya daki kirjinsa, ma'ana ya taba kirjinsa saboda mamaki da kuma jin daɗi. Wa kala sai ya ce alhamdulillahi waffaqa rasulillahi lima yurji rasulullahi, ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da dan aiken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abin da manzo Allah ya yarda da shi. Manzo Allah ya ji daɗi ya nuna farin cikinsa yanda Mu'azu dan Jabal ya fahimci addini da kuma yanda ya fahimci cewa duk wani hukunci ana fitar da shi ne daga Qur'ani a karan farko, shine matakin farko. Wannan abubuwa na tashri'i, abubuwan da ake shar'anta addini da su, Qur'ani, sunna da jima'i da ƙiyasi, waɗannan abubuwa guda huɗu su ne masajir shari'a inda ake ciro shari'a. Na farko Qur'ani, idan babu a tafi sunna, idan babu sai a tafi ijma'i, idan babu sai a tafi ƙiyasi. To saɓanin wannan babu wani abin da yake saɓaninsu. Duk abin da ya fita daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu bata ne, halaka ne, ba addini ba ne. In dai addini ne za a same shi a cikin waɗannan, ko dai aya Qur'ani ta zo ƙarara fili, wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatin muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah ya ce Allah yana saukar da ayoyi wanda suke muhkamai a gare ka ya ma'aikin Allah, ayoyin da suke a fili ba sa buƙatar wani tawili ko ƙarin bayani. Ana cewa Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi, shikenan. Kamar a kan cewa ku bauta wa Allah kada ku shirka da shi, ai ba sai an muku bayani ba, abu ne a fili. Sai aka ce hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat, wanda su ayoyin muhkamai su ne mafi yawa a cikin Alƙur'ani. Sai aka ce wa ukharu mutashabihat, daga ciki akwai wanda suke mutashabiha, su ne wanda suke buƙatar a yi muku bayani, a fito da abun fili filla filla. Kamar misali an ce ku yi sallah, to ya za ku yi sallah ɗin? Menene farillanta, wajibanta, sunnoninta, sharaɗanta da sunno da kuma abubuwan da suke lalata? To kaga wannan aya ce mutashabiha wacce tana buƙatar bayani, sai ai bayani, sai suna ta zo ta bayani. Sannan akwai hadisai. Hadisai shine mataki na biyu a cikin masadin shari'a, abubuwan da suke shar'anta addini. Idan babu a cikin Alƙur'ani to za a koma zuwa ga sunna, domin manzo Allah ya yi rayuwa tsawon shekara 25 yana karantar da addini, kuma yana maganganu, yana ayyuka. Wannan maganganun nasa da ayyukan nasa da abin da ya yi, wannan shine fa addini fa, shine sunna fa, su ne hadisai, ba wani abu ne daban ba. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya aikata addini ne. Nana Aisha radiyallahu ta'ala aka tambaye ta akan ɗabi'un manzo Allah, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa Qur'ani ne.
Abinda Qur'ani ya ce a yi zai yi, abinda Qur'ani ya ce a bari zai bari. To wannan fa shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo ka kore hadisi, to saboda haka ka rusa addini gaba ɗaya. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu baka yarda da shi ba, kana tuhumarsa, wal iyaz billah, Allah ka tsare mu, da cewa abin da ya faɗa fa ƙarya ne, wal iyaz billah, abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Allah kuma ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne, abin da zai faɗa, abin da zai aikata wahayi ne. Domin ita sunna ya kamata ga wanda suke sun jahilci al'amarinta, ita sunna fa wahayi ce daga Allah, kamar yadda aka yi wahayin alqur'ani. Domin ya ce inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani alqur'ani tare da kwatankwacin sa tare da shi. Sunna kenan, yanda ake wahayin qur'ani haka ake wahayin sunna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanda ka yadda da alqur'ani cewa wahayi ne, to wajibi ne ita sunna din ita ma ka yadda da ita cewa wahayi ne daga Allah, ba wai abin da manzo Allah ne ya faɗa ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuduhu bi yaminik. Haka aka je ɓangaren alqur'ani, abin da yake na alqur'ani ba kai ka rubuta shi da hannunka ba, sannan kuma ba karanto shi kai ba. Da suka ce wa qalu asadirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, suka ce wai tatsuniyoyin mutanen farko ne, wal yaz billah, yake karantawa safiya da maraici. To sai Allah ya kore ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhuduhu bi yaminik. Wannan littafin ba wai karanto shi kai kafin alkur'ani aka ce ka samu wasu takardu da suka wuce kana koyowa, kana karantuwa, kana zuwa kana sake karanta mutane ba, sannan ba kai ka rubuta shi da hannunka ba. Qur'ani wahayi ne. Sannan haka ita ma sunna din wahayi ce, manzo Allah ya ba da labari kuma ya aikata, wanda shine Allah ya turo shi domin ya isar da saƙon Allah. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah face isar da saƙo wanda yake mabayyani, ya isar da wannan saƙon a bayyane na sunna da kuma abin da ya zo na addini. To shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya face abin da ya faɗa wahayi ne wanda aka yi masa. To kaga a cikin wannan hadisi sai yake tabbatar da cewa a shi Mu'az dan Jabal lokacin da manzo Allah ya tura shi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa idan wani hukunci ya taso zai yi aiki da Qur'ani, domin Qur'ani akwai ayoyin da suka zo a ƙarara ba sa buƙata a yi tawili. Sannan akwai idan babu a cikin Alƙur'ani sai ya ce zai koma zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan babu to daga nan kuma zai zo ya ijtihadi, abin da yake zai yi kiyasin sa daga cikin wasu ayoyin na daban da kuma wasu hadisan wanda zai kwatanta su da irin qadiyya da ya faru da irin abin da ya faru na lokacin da abin ya taso masa. To sai manzo Allah ya farin ciki ƙwarai daga ciki har ya dafa kirjinsa ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fahimtar da ɗan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abin da yake annabi ya yarda da shi, kuma wanda wannan shine daidai. Kuma wannan hadisi yake ƙara tabbatar maka da cewa manzo Allah da kansa ya tabbatar da Mu'azu dan Jabal akan daidai, saboda ya ce zai yi hukunci da me? Qur'ani da kuma sunna. Kaga manzo Allah da kansa shi wanda yake cewa Qur'ani zalla zai bi banda sunna, to kaga yana hanya wacce take ba ta daidai ba. Sannan kuma yana aikata abin da manzo Allah bai yarda da shi ba ne, yana aikata abin da manzo Allah baya so. Saboda cikin wannan hadisin ya tabbatar da Mu'azu dan Jabal lallai wannan yayi stamp ko abin da zai aikata Qur'anin nan da sunna ɗin nan shine abin da manzo Allah ya yarda da shi. Sabanin haka a ce Qur'ani zalla, manzo Allah bai yarda da wannan ba, ka rushe addini. Saboda haka shi yasa aka ce masadu da shi an miki magana akan cewa akwai Qur'ani, akwai sunna, sannan kuma akwai ijma'i. Mataki na uku na masadir shari'a kenan, abubuwan da ake ciro shari'a a ciki shine ijma'in malamai. A ce malamai sun yi ijma'i akan kaza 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 kaza, wannan daidai ne, domin al'umma maza Allah ba ta ijma'i akan abin da yake kuskure insha Allah. To saboda haka sai a ijma'i. Abu na ƙarshe daga cikin masadir shari'a shine ƙiyasi. Ƙiyasi, malaman da suke manyan malamai za su yi ƙiyasi na wata mas'ala wacce babu a cikin Alƙur'ani, babu a cikin sunna, Sannan malamai ba su ijma'i a kansa ba, wataƙila ma wani malamin ya shuɗe ma abin bai faru ba a zamaninsa, sai yanzu a zamanin ƙarshe wani abu ya faru. Kamar misali, akwai kiyasin da malamai suka yi na zamani ɓangaren abin da ya shafi waya wacce ake riƙe ta ta yau da kullum ake waya da ita. To sun yi kiyasin cewa ita waya kamar sallama ne a cikin hadisin can da manzo Allah ya ce al-istizanu salas, neman izini guda uku ne. Zaka zo ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu, aka amsa ka nemi izinin ka shiga gida. Idan ba amsa ba sai ka tafi, sai ka tafi. To sai suka ce wannan sai aka kiyasin cewa kaman waya ce, in ka kira mutum kai ta ringi so ɗaya har ta ƙare, kana neman izinin za ka yi magana da shi. Sannan za ka sake kira na biyu ta ringi ta tsinke, ka sake kira kai ringi ta ringi so uku, to ka nemi izininsa so uku kenan. Saboda haka sai ka bari, ba za ka sake kiran na huɗu ba ko na biyar ko har sai wa bayan wani lokacin, kamar da aka ce in ka je gida kana neman izini za ka shiga, shi ma kai so uku. Kaga sun yi kiyasin wancan hadisin ko da wannan wanda babu waya a da. To amma sai da a rashin abin da ba a samu waya a cikin Alƙur'ani ba ko sunna ko sannan malamai su ijma'i ba, sai aka yi kiyasin hukuncin ta da wannan. Kaga komai dai musulunci yana tafiya da shi a zamanance, kowane irin abu musulunci ko kuma ya zo a cikin musulunci ko a zamani, to musulunci zai iya tafiyar da shi kuma a tabbatar da shi a kiyasinsa a cikin musulunci, wanda ko da babu shi a da za a samu masa muhalli a cikin musulunci, ko dai ƙur'ani ko sunna ko ijma'i ko kuma a ƙiyasi. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa shine a akhraj al-Bukhari wa Muslim an Abis bin Rabi'a. Bukhari ya fitar da hadisi da Muslim daga Abis bin Rabi'a kala ya ce ra'aitu Umar bin Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajar al-aswad, yuqabbilu al-hajar yani al-hajar al-aswad. Yace na ga Sayyidina Umar dan Abi bin Khattab, sahaban Annabi wanda yake khalifa na biyu, yana sumbanta dutsen Hajar al-Aswad, wa yaqulu, yana cewa a'lamu annaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru, walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace lalle ni na san kai dutse ne, kai Hajar al-Aswad, baka amfanarwa baka cutarwa, ba dan na ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta ka da ban sumbance ka ba. Wanda sai yake tabbatar da cewa Sayyidina Umar ya aikata abin da manzo Allah ya aikata a matsayin addini, a matsayin mai abin da zai aikata. Yace kuma wannan hadisin kaga ya tabbatar maka da cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sunna shine Annabi ya aikata ba aikace gashi sumbanta Hajar al-Aswad lokacin aikin hajji. Sayyidina Umar ya ce na ga manzo Allah yana yi, shi yasa na yi, ba dan na ga yayi ba ba zan yi ba, saboda dutsen Hajar al-Aswad ba wani abu ba ne, dutse ne, baya cutarwa baya amfanarwa. In ba ma'ana idan ban yi ba ko idan na yi ba zai cutar da ni ba, ba zai amfana da ni ba, amma abin da yasa na aikata saboda addini ne, sunna ne, manzo Allah ya aikata, shi yasa ni ma na aikata. Kaga wannan an tabbatar da cewa sunna ta zo a aikaci, wanda Qur'ani bai kawo maka wannan ba. Qur'ani bai nuna cewa manzo Allah ya sumbanci Hajar al-Aswad, Qur'ani kuma bai tabbatar da cewa Annabi yayi kaza yayi kaza, duk abin da yake na rayuwarsa a ce Annabi ya aikata gaba ɗaya babu a cikin sunna, babu a cikin Alƙur'ani. Sunna ita ta zo ta maka bayani filla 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 rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin da aka haife shi, duk a cikin hadisi aka rawaito haihuwarsa da haihuwarsa, lokacin da ya taso da ƙuruciyarsa har zuwa lokacin da ya kawo shekara 40 aka fara masa wahayi, duk ka gani lokacin haihuwarsa da ita mahaifiyarsa Nana Amina ta ce lokacin da ta haife shi ta ga haske ya fito daga gare ta wanda ya haska dukkanin gidajen Sham gaba ɗaya, haske ya zo duniya kenan, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan duniya ta haske, duniya ba ta yi duhu ba sai lokacin da aka ce manzo Allah ya bar duniya a Madina, gari ya yi duhu a wannan lokaci. Saboda haka shine a wannan lokaci tun daga haihuwarsa da tasowarsa da aka baka labari a cikin hadisai, Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin ƙuruciyarsa baya bauta, bai taɓa bauta gunki ba, bai taɓa shan giya ba, bai taɓa kaza ba, abubuwan da suke munanan ɗabi'u na jahiliya bai taɓa yi.
Har ya zo Allah ya kare shi, ya kai shekara 40 da aka fara masa wahayi, lokacin da Allah ya ce ikira, ka yi karatu, aka turo mala'ika Jibril yana cikin kogon Hira. Hadisi ya tabbatar na Bukhari, ma'ana lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajensa ya ce ka yi karatu, ya ce ma ana bi qari'i, ni ba mai karatu ba ne. To sai ya kama shi ya matse shi har sau uku, sannan ya sake shi, sai ya karanta masa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, ayoyi guda 5. Shine har ya koma gida zuciyarsa tana raurawa, ya firgita saboda yanda ya ga mala'ika. Nana Khadija ta haƙurƙurtar da shi, ta kwantar masa da hankali, ta tabbatar da cewa Allah ba zai kunyata shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba. Wannan fa shine addini fa, kuma shine sunna, har zuwa lokacin da aka turo shi aka ce ya ayyuhal muddassir da kuma ya ayyuhal muzammil. Can aka ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, nan kuma ya ayyuhal muzammil qum bil layli illa qalila. Da addini ne a cikin sunna aka kawo wanda shine a taƙaice. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora akan wannan ɓangare. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Rashin tsaro da halin ƙaƙanukawi da kuma kunci da talauci kamar yadda yake faruwa, rashin tsaro ya ta'azzara a wannan ƙasa. Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu dukkan wanda suke hannun wanda suke ba na gari ba, da wanda aka kama su, da wanda aka tsare su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka tsare su, Allah ka ba su kariya. Duk wani rashin tsaro Allah kai ka san yadda za ka yi da wannan al'amari, Allah ka mana tsaro, Allah ka tsare mu, sannan kuma Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.